Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani ga wani. A littafin na Ajaibi na uku, fassara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba, kun ji cewa Damaru suna ta fafatawa da Saba'ul Hindi, bayan kuma mahaifinsa Maliku Saifi ya samu nasara akan Sarki Yaju. To Damaru da ya ƙara azama, ya himmatu, ya kifa akan Saba'ul Hindi, ya takura shi, ya kuntata shi, ya riƙa saukar masa da masifin yaƙi kashi-kashi, salo-salo, har sai da ya kiɗima shi, ya ruɗa shi, ya kuma toshe masa duk wata ƙofar tsira dan kada ya gudu. Damari ya ɗo numfashinsa ya kirɓa masa wani uban naushi a tsakiyar ƙirjinsa, wanda ya sa Saba'ul Hindi ya ji numfashinsa ya ɗauke ya shiɗe. Damari ya zaro wani kulki daga ɗamararsa ya ɗaga shi da nufin zai wa Saba'ul Hindi fashin albasa. Ai ko ganin haka sai nan da nan Saba'ul Hindi ya da takobinsa ya ɗaga hannunsa sama ya ce, ya Damaru, ina cikin ɗa'a kana saki karin jaye ne. Dan haka Damari ya fasa wannan aniya tasa ya mai da kulkinsa. Nan take sarki ya ji da ɗansa Saba'ul Hindi suka yi kalmar shahada, suka musulunta da gaskiya. Maliku Saifi ya jarraba su da takobin Asibu, ya tabbatar sun musulunta da gaskiya. Na muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Sarki ya je ya ce, ya shugabana Maliku Saifi, yanzu ina nufi gare ka kai hawa yanzu mu tafi tare da jama'a ka da jama'ata zuwa birni na, har ne maka wata ƴar liyafa ta girmama, domin ka zama shugabana, ni da jama'ata baki ɗaya za mu zama masu biyayya gare ka da taimakonka bisa ga dukkan lamari, mun zama muna daga cikin rundunarka. Maliku Saifi ya amsa masa ya amince bisa ga wannan buƙata tasa. Sarki ya ji ya juya zuwa jama'ar rundunarsa, ya yi musu magana da sautin murya mai ƙarfi ya ce, ya ku jama'ata, ku yi sani cewa ni da ɗana mun kuɓuta daga ɓata, mun shirya zuwa tafarki madaidaici wanda shine bautar Ubangiji makaɗaici. Saboda haka yanzu kuma ina mai kira gare ku da ku karɓi musulunci, wanda ya karɓa ya tsira, wanda kuma duk bai karɓa ba ya zamo abokin gaba gare ni. Kun kuwa san makoma duk wanda na riƙa abokin gaba gare ni, bana wanzar da shi a doron ƙasa. Nan take duk jama'a su suka musulunta, sannan aka ɗunguma baki ɗaya zuwa birnin Sarki Hiyaju, aka shafe kwanaki 7 ana ta liyafa. Bayan da aka gama wannan liyafa kaf, sai Maliku Saifi ya shaida Sarki Hiyaju to shi fa zai wuce, zai tafi zuwa aniyarsa ta yakar Sarki Saifu Ra'adu. Da Sarki Hiyaju ya ji haka sai ya ce, ya shugabana, dan ma Sarki Saifu Ra'adu, ai ba ma sai ka je ba, ka bari ni yanzu zan yi hawa da jama'ata, zan je na yaƙe shi in kai min izini. Maliku Saifu ya ce, ya Hiyaju, kai sani cewa ba wai Sarki Saifu Ra'adu kawai na fito yaƙa ba, ina so ne sai na shimfiɗar da duniya baki ɗaya ta tafi zuwa bautar Ubangiji makaɗaici. Dan haka sai Sarki Hiyaju ya ce, to tunda haka ne, duk ni da mutane na yanzu za mu bi ka zuwa tabbatar da wannan aniya taka. Haka aka yi hawa baki ɗaya, rundunar Maliku Saifi ta zama runduna ce wadda yawanta ba zai ki da dugu ba. Suka ɗunguma suka kama hanyar zuwa babban birnin Habasha, garin Sarki Saifu Ra'adu. Bayan sun ɗau wani lokaci mai tsawo suna tafiya, sai suka zo dab da birnin Habasha, suka yi wa garin ƙawanya. Cikin ƙanƙanin lokaci tun labarin zuwan su ya isan ma Sarki Saifu Ra'adu. Nan da nan ya kiran waziransa da manya daga cikin 'yan majalisarsa suka zauna domin yin shawara. Sarki Saifu Ra'adu ya duba zuwa gare sai ce, yanzu labari ya iso gare ni cewa maƙiyin nan namu wanda muka wanzu cikin gaba da shi tsawon lokaci, Maliku Saifi dan Zizani, ya zo da runduna ya sauka a nan bayan birnin mu da nufin yaƙi. Wannan shine dalilin da yasa na tara ku a nan domin mu shawarta yadda za mu bullo wannan lamari. Sarki Saifu Ra'adu bai gushe ba, ya ci gaba da cewa, kuma labari ya zo gare ni cewa ya zo da runduna wadda yawanta ba zai ƙi da dugu ba. Kuma na ji an ce duk manyan-manyan sarakunan nahiyar nan tsare kuna ya yaƙe ziyarin jayensu kamar irin su Sarki Rauru da Sarki Hiyaju, duk sun zamo suna daga cikin rundunarsa. Saboda haka ni dai ina tsoron yin wannan yaƙi, domin ku na tabbata ba za mu iya yaƙar wannan runduna tasa ba. Sarki Saifu Ra'adu ya shiru yana tunani, sun da kansa ƙasa. Can zuwa wani lokaci ya ɗago kansa ya numfasa ya ce, to fa yau ga bala'i ya same mu. To amma tun farko dai ba wani ba ne ya jawo mana wannan bala'i ba, illa kawai bokayen nan guda biyu, Sakaradisa da Sakaraduna. Muna zaman zaman mu suka tashi suka haɗa mu gaba da ubansa. A wannan lokaci sarki ya sa aka kira bokayen nan guda biyu, wato Sakaradisa da Sakaraduna, suka zo gabansa suka zauna. Sarki Saifu Ra'adu ya dube su ya ce, ya ku waɗannan bokaye guda biyu, ku sani cewa Maliku Saifi yayyo hawa da nufin yaƙan mu, ya sauka a bayan birnin mu da runduna ta mutane da aljanu da bokaye, wanda a taƙaice dai mu ba za mu iya yaƙan wannan runduna ta sa ba. To yanzu me kuke gani? Ku bani shawara yadda za mu bullo wannan lamari. Nan sai Sakaridi sai ce, haba ya sarki, ya kake irin wannan kalamai na nuna gaza? Kai sani cewa tuni mu ma mun ga zuwansa cikin nazarin bokancin mu.
Hakika kam ya zo da runduna ta aljanu da bokaye da mutane, amma duk da haka me zai baka tsoro bayan tauraruwa Zahalu tana tare da kai? Ko kana kokonto ne cikin imaninka da Zahalu? Bai gushe bai ci gaba da cewa tunda Zahalu tana tare da kai za ta taimake mu cikin wannan yaƙi, za mu yi rinjaye, domin ko yanzu ma ta shirye da mu zuwa yadda za mu shirya fita wannan yaƙin. Ya ci gaba da cewa yanzu abin da za a yi shine kada mu sake mu yaƙin ɗauki gaba ɗaya da su, domin idan muka yi haka sun fi mu yawa, za su rinjaye mu. Yadda yaƙin zai kasance shine mu yi fito na fito, sadauki zuwa sadauki, ta haka ne kawai za mu galaba da su kamar yadda tauraruwa Zahalu ta gaya mana. Rufe bakin sa ke da wuya sai ga Najahu ya shigo fada yana riƙe da wasiƙa hannunsa. Da shigowa sai faɗi gaban sarki ya gaisuwa ya ce, ni dan aike ne daga shugabana sarki Maliku Saifi dan zai zana. Takarda ce ga ta ya bani na kama ka. Ya mika sarki takarda ya karɓa ya buɗe su makarantawa. Ya ga ansa zuwa ga sarki Saifu Ra'adu, kai sani cewa na sauka garin ka bisa aniyata guda biyu. Na farko shine ina kira gare ka da ka miƙo min tsinannun bokayen nan naka guda biyu, wato Sakardisa da Sakar Juna, waɗanda tun farkon rayuwata suka wanzu cikin yi min hasada da jefa ni cikin bala'i iri daban-daban, har ne musu hukunci bisa ga wannan aibu nasu gare ni. Sannan abu na biyu shine ina nufi kai da mutanenka da ku babbautar taurari ku komo zuwa bautar Ubangiji makaɗaici. Idan ka bi wannan zance nawa kai da jama'a ka kunkubuta. Idan ku kaƙi to kai da mutanenka zan yaƙe ku dinna halaka ku, da yanku ba zai wanzu ba yana raye a doron ƙasar nan. Ko da sarki sai Ra'adu da jama'arsa suka ji wannan abin da wasiƙar ta kunsa, sai suka kasance cikin zulmi da fargaba. Sarki sai Ra'adu ya ce, to ni dai yanzu zan rubuta amsa wannan takarda na faɗa kashe su da yaƙi, tunda dai dama Zahalu ta lamunce mana tana tare da mu, za ta taimake mu. Nan take umarni aka rubuta takarda aka bai wa Najahu ya karɓa ya tashi da nufin koma ya kai wa shugabansa sarki Maliku Saifi. Da koma Najahu ya mika wannan takarda ga Maliku Saifi ya karɓa ya buɗe ya so makarantawa, ya ga ansa daga sarki Saifu Ra'adu zuwa ga sarki Maliku Saifi ɗin zai zana. Takarda ta iso gare ni kuma na ga duk abin da ka rubuta. To ka sani cewa ni ba zan aikata ɗaya daga cikin abubuwa guda biyun nan da ka ambata ba. Na faɗa kashe ka da yaƙi a taƙaice kenan. Gobe ku fito mu buga, amma kuma akwai sharaɗi cikin wannan yaƙi da za mu yi. Sharaɗin ko shine kada kai amfani da bokaye da hadimai aljanu wajen wannan yaƙi, domin ka san neman taimako daga waɗannan ɗabi'a ce ta ma'abota tsoro da rashin juriya wurin yaƙi. Kana kuma wannan yaƙi zai kasance sadauki zuwa sadauki, ɗaya bayan ɗaya. Don ka amince da wannan sharaɗin, gobe ku fito filin daga, da sannu za ku ga yadda za mu gaure da ku. Bayan da Maliku sai bai gama karanta wannan takarda, sai ya duba zuwa mutanen sai ce, shin shi ko sarki sai Ra'adu me yake rudin sa har ya rubuta wannan takarda gare ni? Yana zaton idan aka yi wannan yaƙin kamar yadda ya tsara ɗin nan zai samu damar yin galaba da mu ne. To yanzu ina kira gare ku ya ku malamai na da hadimai na, gobe za mu fita wurin wannan yaki da runduna ta sadaukai kawai, amma ku kada ku yi ɗauki wurin wannan yaƙin kamar yadda ya buƙata. Nan dai duk sadaukai suka wanzu cikin shiri tsawon wannan rana, suka haɗu zuwa ƙwarya ɗaya suka kafa sansani a nan. Gari na wayewa sarki sai Fara'adu yayyo hawa da rundunarsa suka fito zuwa bayan birni suka taho zuwa filin daga. Can su ma tunin rundunar Maliku Saifi sun hau suna sauraro. Nan fa runduna ta fuskanci runduna ana kallon juna sashe zuwa sashe. Daga rundunar Maliku Saifi sai sadauki Hurulashi ya bugi dokinsa ya fito tsakiyar fagen daga yana gurnani tamkar wani zaki. Yana sanye da wata rigar lahidi, kansa ga kwalkwali na bakin ƙarfe, yana riƙe da mashi da takobi a hannunsa. Hurulashi ya duba zuwa rundunar mutanen Habasha ya wata kururuwa ya ce, ku tawo tsinannu, ga ni na fito gare ku. Rufe bakinsa ke da wuya sai wani sadauki daga rundunar sarki sai Fara'adu ya zaburo yayyo ɗauki kansa. Gana haka shi ma ya bugi doki ya kansa, suka haɗu suka zo masoke keniya da bugayya. Nan da nan kura ta turnike, suka himmatu wajen kai ɗauki ga junansu. Ai ko ba a jima ana wannan turza ba, Hurul Wahashi ya tashi kan sadaukin nan da takobinsa ya faɗi matacce. Gana haka wani sadaukin ya kuma zaburowa yayyo ɗauki kansa, Hurul Wahashi ya karkata zuwa gare shi, shi ma cikin ƙanƙanin lokaci ya riskar da shi zuwa ga ɗan uwansa. Na uku ya fito, shi ma ya gama da shi. Na huɗu ya fito, shi ma bai wanzar da shi ba. Kai Hurul Wahashi bai gushe ba tsawon wannan rana, sadaukan sarki sai Fara'adu suna fitowa ɗaya bayan ɗaya yana halaka su, sai da ya kashe mutum 280. Sannan aka buga kujen rabuwa ya koma zuwa sansani. Maliku sai da sauran jama'ar rundunarsa suka tare shi suna masu masa jinjina da samun nasara. Can kuma sansanin sarki sai Fara'adu suka wanzu cikin baƙin ciki bisa ga yadda wannan yaƙi ya kasance a wannan rana.
A rana ta biyu aka sake fitowa bakin daga. A wannan rana Sabi Kusallasa shi ya fito daga rundunar Maliku Saifi. Ya fito yana sanye da silke na bakin ƙarfe yana gunji, ya duba zuwa rundunar mutanen Habasha ya ce, ya ku taron karnuka ga falallu, gani na fito gare ku. Wanda ya san ni cikin ku sani na ya isan masa, wanda kuma bai san ni ba to gani nan ban buya ba, ni ne Sabi Kusallasa. Rufe bakin sa ke da waya wani sadauki ya zaburo ya yi ɗauki kansa, shi ma Sabi Kusallasa ya zabura ya ɗauki kansa, suka haɗu haɗuwa irin ta gwaraza, likafa ta gogi likafa, silke ya haɗu da silke, kowannen sai kai wa kowa sara da takobi, takubbansu suka haɗu suka yi karafkiya, tartsatsin wuta ya fita. Nan fa kowannen zai yi himmatu ya azamtu wajen kai ɗauki da sara da suka da tsinin mashi. Dawakansu suka wanzu cikin tuturniya da kaiwa da kawowa, ƙura ta ƙudura tsakaninsu. Can ana cikin wannan fafatawa, Sabi Kusallasa zuciyarsa ta ƙara harzuka, ya ƙara azama da aniya, yau abokin gabansa ɗin ya sa takobi ya fike wuyan sadokin nan kamar yadda ake fike alƙalami, ya faɗi ƙasa matacce. Gana haka wani sadaukin daga rundunar sarki sai Ra'adu shi ma ya sake zaburowa yayyo ɗauki kan Sabi Kusallasa, shi ma ya gabata zuwa gare shi. Ai ko ba su daɗe suna turza ba, shi ma ya riskar da shi zuwa ga ɗan uwansa. Na uku ya kuma fitowa, shi ma ya gama da shi. Haka dai tsawon wannan rana shi ma Sabi Kusallasa ya wanzu, sadaukai suna ta fitowa ɗaya bayan ɗaya yana halaka su, sai dai kashe mutum 315. Sannan aka buga kujen rabuwa ya komo zuwa sansani. Maliku Saifu da rundunarsa suka tarye shi suna masu yi masa jinjina da samun nasara. Can kuma sansanin sarki Saifu Ra'adu suka wanzu cikin bakin ciki bisa ga yadda wannan yaƙi ya kasance a wannan rana. A rana ta uku Maimunul Hijab ya fito daga sansanin Maliku Saifi, ga Hamilu ya zuba dama da hauni, ya shiga ɗamara ya tigidin, ya fito yana muzure yana gurnani, ya tsaya tsakiyar filin daga ya nemi fito na fito. Aiko da sadaukar rundunar sarki Saifu Ra'adu suka gan shi, suka tabbatar da cewa Maimuna ne ya fito, sai duk zuciyarsu ta ƙara, aka rasa wanda zai fito daga cikin su ya tare Maimunu, domin ku sun san shi. Da dai Maimuna ya fuskanci ba su da niyyar fitowa, sai wata kururuwa wadda ta riƙa girgiza ƙasa ta ɗimotar da sadaukar rundunar sarki Saifu Ra'adu, sai ya zabura ya nufi rundunar, ya kai bara zuwa ɓaryar dama ya kashe mutum 7, ya kuma kai kora zuwa ɓaryar hagu ya kashe mutum 10, sannan ya koma tsakiya ya kashe wasu mutum 10, ya komo kuma zuwa tsakiyar filin ya ja ya tsaya. Wannan aiki na Maimunu ya ɗimotar da hankalin mutanen Habasha. A wannan lokaci sarki Saifu Ra'adu ya tsawa ga sadaukansa ya ce da su, kai can ku, wai kun manta da cewa Zahalu tana tare da ku ne har kuke sakaci da nuna gazawa wurin wannan yaki? Maza a samu wani daga cikin ku ya ɗauki kan Maimunu ɗin nan. Nan take wani sadauki ya zabura ya kai ɗauki kan Maimunu. Ko da Maimunu ya hango shi bai ma bari ya iso gare shi ba, face ya gaggautar da koraransa zuwa kiyama. Gana haka wani ma ya sake fitowa, shi ma ba ko turza ba, Maimunu ya riskar da shi ga ɗan uwansa. Haka dai a wannan rana Maimuna Linjab yawanzu yana ta wasa da makamansa, yana fauce rayukan sadaukan sarki Saifu Ra'adu ba kakkauta. Bai gushe ba yana aikata wannan aiki gare sa a wannan rana sai da ya kashe mutum 670, sannan ya dawo zuwa sansanin su. Maliku Saifu da duk sauran jama'a suka tare shi su ne masa jinjina da samun nasara. Can kuma sarki Saifu Ra'adu hankalinsa ya mutukar tashi ganin irin barnar da ake musu a kullum wajen wannan yaki. Nan majalisarsa suka zauna suna shawartawa. Sarki ya duba zuwa bokayen nan biyu, wato Sakardisa da Sakarduna, ya ce da su, ya ku waɗannan bokaye na guda biyu, duk da dai ku kuka jawo mana wannan bala'in tun farko, kuma yanzu ku kuka tsara wannan yaƙi, gashi kuma kullum sai barna ake mana. Ni dai ina tsoron yadda wannan lamari zai kasance. Yanzu ina nufi gare ku ku bani wata shawara mafi dacewa, domin shawarar da kuka bani a baya na ga ba mai dacewa bace. Rufe bakin sa ke da wuya Sakardisa ya ce, Zahala ta baka nasara, kada kai fushi ko ka kare da wannan al'amari, domin ya tabbata hakika kamar yadda muka gaya maka a baya, Zahala tana tare da mu kuma za ta taimake mu ba makawa wurin wannan yaƙin. Game da rinjayen mu da ake ko wajen wannan yaƙin, ai wannan al'adar yaki ce dama, yau nasara gare ka, gobe ga dan uwanka. Ya ci gaba da cewa, yanzu kai sani cewa a ƙarƙashin mu akwai wasu bokaye 80 masana kuma ƙwararru wajen sha'anin bokanci da tsafi, wanda kuma su ma kowannen su kamar mu yana da runduna ta aljanu masu masa hidima a ƙarƙashin ikonsa. Sakardisa bai gushe bai ci gaba da cewa, sannan kuma a rundunar mu muna da giwaye manya waɗanda adadin su ya kai 30,000. Yanzu abin da nake nufi da kai ya wannan sarki, ka rubuta takarda zuwa ga Malikul Saifi, ka shaida masa cewa kana so ya dakata maka a daina wannan yaki har zuwa kwanaki 3, domin kana so za ka yi shawara. To kaga cikin kwanakin nan uku za mu samu damar gayyato bokayen nan namu 80, kuma mu gabato da giwayen nan namu Bisa sharaɗin nan da kuka yi da Maliku Saifu cewa ba za a yi yaƙi da boka da aljanu ba. To mu sai mu yaudare shi, idan ya fito yana yaƙan mu da sadaukai, mu sai mu saba wannan alƙawarin kawai mu saka musu giwayen nan su cikin su suna tattake su. Mu kuma da mu da bokayen nan namu mu umarci aljanun mu su riƙa jifan su da duwatsu manya suna fesa musu wuta, duk mu kashe su baki ɗaya. Sarki Saifu Ra'adu ya na'am da wannan shawara ta Sakaradisa. Nan take ya rubuta wannan takarda, ya tashi dan aike ya kai ta ga Maliku Saifu. Maliku Saifu ya karɓi wannan takarda, sai ya ga an sa zuwa ga sarki Maliku Saifu dan Zizana. Na rubuto maka wannan takarda domin na shaida maka cewa ina so a dakata da wannan yaƙi har zuwa kwanaki 3, domin ina so ne wata shawara da ni da mutane na. Daga sarki Saifu Ra'adu. Dan haka sai Maliku Saifu ya riƙa rayawa a zuciyarsa cewa ko karaya sarki Saifu Ra'adu yayi da ganin yadda wannan yaƙi ya kasance, yake tunani yayi shawarar miƙa kai zuwa musulunci. Ya furta wannan zato nasa ga jama'a, sai ya ce da su, to mu saurara zuwa kwanaki 3 mu gani. Haka dai wannan lamari ya gudana. A wannan rana da dare, bayan jama'a duk kowa ya tafi zuwa tantansa domin kwanciyar bacci, a wannan lokaci sai bokan ya Akila da Barnuhu suka keɓanta suna hira. Can suna cikin hira sai bokan ya Akila ta ce, ya Barnuhu, ni dai zuciyata bata amince da takardar nan da sarki Saifu Ra'adu ya aiko da ita ba, domin ko tana zantar min da cewa anya kuwa ba wani makircin suka kulla ba. Kai bari dai mu buga ƙasa in gani. Nan take ta baje ƙasa ta himmatu cikin nazarinta. Nan da nan lamari ya bayyana gare su, suka gane duk makircin nan da suka radi sai kulla. Nan fa sai kuma suka so shawarar yadda za su bullo wannan lamari. Suna cikin wannan hali sai ga Masabiqul Layyari ya shigo gare su. Da zuwan sa ya zauna suka gaisa, sannan ya ce, ni da yanzu na zo ne gare ku domin ni da zuciyata tana zantar min da wani haɗari tare da wannan takarda da sarki Saifu Ra'ad ya aiko da ita. Saboda haka na zo nan ne ku duba ku gani ko akwai wani abu. Jin wannan magana ta su sai Akila ta dube shi ta ce, ya Masabiqul Layyari, ai yanzu ma abin da muke tattaunawa kenan ka shigo, domin ko kamar yadda kai ma ya darsa a zuciyarka, mu ma haka ya darsa a zuciyoyinmu. Ta ci gaba da cewa yanzu mun buga ƙasa mun gani cewa tsinan nan bokan nan Sakaradisa da ɗan uwansa Sakaraduna su suka kulla wannan makirci da nufin za su saba alƙawarin da ke tsakaninmu da su, za su yaƙe mu da bokanci da aljanu da giwaye saɓanin sharaɗin da muka sharɗanta da su. Shine sai suka shawarci sarkin su da ya rubuto mana takarda ya nemi a dakata zuwa kwanaki 3. Yanzu gashi nan mun gani sun gayyato wasu bokaye su 80 bisa wannan aniya ta su, kuma sun gabato da giwaye guda 30,000 bisa dai wannan aniya ta su. Kaji wannan shine abin da ya faru, ka zo ka riske mu muna shawarta yadda za mu bullo wannan lamari. Ko da Masabiqu ya ji wannan labari sai ce, haba, ni fa na san haka wannan lamari zai kasance, ba kirci ne. To yanzu abin da za a yi shine ku sani cewa yanzu idan muka bayyana wannan lamari ga shugaban mu Maliku Saifi, ba lalle ba ne yarda, domin shi tuni zatansa ya tafi zuwa shirya za su. Saboda haka ba lalle ba ne yadda kuma ku taimaka wurin wannan yaki, domin ganin sharaɗin da aka yi a baya na bokaye da aljanu cewa ba za su yaki ba. Abin da za mu yi shine cikin wannan daren ba tare da mun sanar da kowa ba, mu ɓata wannan makircin da suka shirya. Ku ku jibanci lamarin bokayen da suka gayyato, ni kuma ku banna da lamarin giwayen, duk zan halaka su komai yawan su. Duk wannan shawara ta Musabiqu sai Akila ta ce, hakika kan wannan magana ta ka gaskiya ce, wannan shine mafi dacewar lamari. Nan take Masabiqu ya tashi ya fita, Akila kuma ta kiran wani aljani daga cikin hadimanta ta tambaye shi ya sanar da ita sunayen bokayen nan 80 da Sakaradisa da Sakaradiyuna suka gayyato. Ya sanar da ita, ta rubuta su ta aje. Sannan ta ɗauko wasu takardu guda 80 daga jakar bokancinta, ta yi zanen mutum mutumi jikin kowace takarda, ta kuma riƙa rubuta sunayen bokayen nan jikinsu. Ya zamanto kowace takarda idan ta zana mutum mutumi sai ta zana sunan boka guda ɗaya a jiki, sannan ta aje ta gefe. Haka ta wanzu tana ta wannan aiki. Amma abin da ya gudana daga Musabiqul Layyari, bayan ya fito daga wajen Akila da Barnuhu, sai bi duhun dare ya tafi zuwa sansanin mutanen sarki Saifu Ra'adu, ya je shiga cikin sansanin ba tare da wani ya gan shi ba. Ya lallaba ya buge ɗaya daga cikin masu gadin sansanin ya kashe shi, ya cire kayan jikinsa ya sa, sannan ya ja gawarsa ya ɓoye ta. Ya fito yana zazzagawa, ya saje da masu gadin domin yana sanye da irin kayan su ba su gane shi ba. Masabiqu ya kasance yana yawo cikin su yana nazarin su har ya gano inda giwayen nan garken su yake. Ya gansu burjik suna ta kiwo. Ya duba cikin wannan garken giwayen ya fahimci cewa waɗannan giwaye suna shan ruwa ne daga wani tafki. Gana haka Masabiqu sai ya nufi wannan tafki ya tsuguna a gaba kamar zai sha ruwa. Ya fakaice su ya ɗauko guba ya saka ta a cikin wannan ruwan tafkin, ya tashi ya koma gefe ɗaya zauna yana sauraron ganin yadda wannan lamari zai kasance.
Ai ko wannan dare bai ƙare ba sai da kafatanin giwayen nan suka sha daga ruwan tafkin nan. Haka na kuma masu kula da giwayen waɗanda suka kasance dukkan giwa guda ɗaya mutum biyar sarki Saifu Ra'adu ya wakilta da su zama masu kula da ita. Haka su ma gaba ɗaya wasu suka dafa abinci da wannan ruwa suka ci, wasu kuma ruwan suka sha. Ai ko daren nan bai fita ba sai da guban nan ta tasiri akan giwayen nan da masu kiwon su gaba ɗaya suka mutu. Dan haka Masabiqul Layari ya farin ciki bisa ga wannan nasara tasa, ya zare jiki ya bi duhun dare ya koma zuwa sansanin su. Da zuwan sa bai zame ko ina ba sai tantin bokanya Haƙila ya shiga ya iske ta tana zo ne, ko daga nan sai ta ce ya Musabiqu, ya lamarin ya kasance daga ɓangaren ka, buƙata ta biya ko kuwa? Ya amsa mata buƙata ta biya, an samu nasara. Ya kwashe labarin duk abin da ya gudana ya ga mata. Haƙila ta yi farin ciki da jin wannan labari, sannan ta ce madalla da kai Masabiqu, kai ka cika aikinka, Ubangiji ya karɓi wannan aiki naka. To bari yanzu ni ma da sannu zaka ga yadda zan aiwatar da na aikin. Nan take sai ta ɗauko guda daga cikin takardun nan da ta zanen mutum mutumi a jikin su, sannan ta ɗauko ta 'yar aska ta yanke kan ɗan mutum mutumin nan. Ta ɗauko ta biyu, ita ma ta aikata kamar yadda ta aikata ta farko, haka ta uku, haka ta huɗu, haka ta biyar. Kai bata gushe ba tana yin haka har sai da ta yanke takardu 80 ɗin nan gaba ɗaya. Bayan ta gama ta dubi Musabiqu tace to ni ma buƙata ta ta biya, domin yadda kaga ina yanke wannan takarda haka yanzu duk bukayan nan 80 kawunan su sun rabu da gangar jikin su, yanzu duk sun halaka gaba ɗaya. Nan za mu sa aya saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi Ajaibi na uku, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Arabi Abdullahi Sharfadi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ki muku sallama, ku huta lafiya.